Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a bidiyo na biyu da muke bayani akan ainihin market analysis. A bidiyon da na ya gabata mun yi bayani akan mun tsaya akan bayani akan ainihin technical analysis da phases na technical analysis da me ya kamata kowane trader ya duba kafin ya yi technical analysis. Sannan mun ba da chart example na technical analysis. To yanzu za mu yi bayani akan fundamental analysis, wanda kusan shi ne wanda yake da ƙarfi a wannan kasuwa ta forex. Kuma abu ne wanda yake da amfani. Kar ku manta, bidiyon nan yana zuwa muku ne direct daga Esco Broker, wanda suka ɗauki nauyin wannan bidiyo da ya kamata a kawo muku domin traders ɗinsu su amfana. Idan baka buɗe account ba, akwai link a description na wannan bidiyon, ko kuma ka yi min magana ta number da take kan WhatsApp ɗin, ka min magana ainihin, sai na tura maka da link ɗin sai ka buɗe insha Allahu. So wannan shine. So yanzu kai tsaye za mu shiga bayani akan fundamental analysis. Zan ba mu bayani akan tools ɗin da za mu yi amfani da shi domin nemo wannan fundamental analysis. So kamar yadda kuke gani, misali wannan fundamental analysis ɗin, iyakanta kalmar wannan fundamental ɗin tana nufin news ne da kuma raguwar abin da ya shafi makamancinsu. So direct zan karanta da Turanci saboda 'yan uwanmu masu bibiyan mu a wayanda ba sa understanding yaren Hausa su ma su amfana akan wannan channel namu. So shikenan, yanzu abin da zamu yi, zamu zo nan gurin da aka karanta misali menene fundamental analysis. Menene fundamental analysis? Me ake nufi da fundamental analysis? Fundamental analysis is a way of looking at the forex market by analyzing economic, social and political forces that may affect currency prices. So shi wannan fundamental analysis ɗin, iya nan gurin da na karanta, bari in bashi kala, iya nan gurin nan ɗan zone ɗin da na karanta, shine yake magana akan cewa wata hanya ce da ake bi ake kallon, ake analyzing wani a misali for analysis is a way of looking at the forex market by analyzing economy. Ana duba kasuwan forex ne ta hanyar bincike ko analyzing economic, harkar economic. Duk wanda ya je an ce economic, to ana magana akan harkar tattalin kuɗi na wannan currency ko wani gari ko waye-waye, social ko harkar da suke tafiyar da rayuwarsu, ko kuma ɓangaren political abubuwansu. So wannan shine hanyar da ake bi ake gano, ake bincike akan wannan abubuwan a wannan kasuwar, shi ake kira fundamental analysis. Shine ta hanyar bin news, ta hanyar kula da yaya tsarin kasuwancin su yake da ragowar maza wanda wannan yake affecting wannan currency din. Misali in United States dollar ne, sai ka je ka duba shin United States dollar me suke ciki yanzu, yaya ɓangaren ma'aikatansu, yaya ɓangaren zaɓen su yake, yaya tsari, ana rigima ko ba a rigima, ko ya akwai inflation, akwai tashin kaza, akwai wa, duk waɗannan abubuwan su ake kira a fundamental analysis. An gane ai. So misali a wannan kenan. Misali nan gurin, sai ka dawo nan gurin mu ci gaba. Nan gurin da ake kira currencies are like ambassadors of their countries. Duk wani kuɗi da kake gani kamar wakilin country ne. Misali in dai Canadian dollar ce, to tana wakiltar a Canada ne. Mun gane ai. So shine suka ce it's like ambassadors of their country, and hence a lot of human activities can affect the appreciation or depreciation of the currency. Sannan activities na mutane a wannan country din yakan affecting kuɗin garin. An gane? Idan akwai crisis a gari, so dole kuɗin su yakan ɗan samu matsala su ma. So kaga is like ambassador of wannan country din. An gane? Sannan sai economic figures and statistics. Ɓangaren economy, tsarin kuɗinsu da komai da waye, shi ma yakan affecting kasuwa. Political factors, ɓangaren zaɓe, harkar siyasa da wasu abubuwa, shi ma duk yana taɓa. Military or civilians unrest, sannan harkar sojoji da civilian da duk wannan. Announcement by the economic stakeholders, wannan da abubuwan da economic stakeholders suka ba da wata sanarwa akan wani, duk yana affecting wannan currency ɗin, yakan sa yayi sama ko kuma yayi ƙasa. Mun gane ai. So wannan shine. To a sai wannan na kusan ƙarshe nan gurin, a misali box na kusan ƙarshe nan gurin, shi kuma muna magana it is always recommended to keep in touch with the economic calendar. Ko yaushe ana baka shawara as a trader, as a forex trader, ka dinga duba economic calendar na kowane gari na currency, especially currency ɗin da kake trading. Misali in kana trading USD, to ka dinga duba news akan United States. An gane ai. Zan nuna, zan ba mu example da ya zami a cikin ainihin platform na Esco Broker. Sun sauwaƙa muku komai, sun yi building komai a cikin system ɗinsu. In order to keep an eye of upcoming news that can likely have an impact on the market.
Dole ne ka dinga ta'ammali da wannan economic calendar ɗin domin ka samu update akan news ɗin da zai taɓa wannan currency ɗin. An gane ai. So wannan shine a taƙaice bayani akan economic calendar. Wannan ɗan graph ɗin da kuke gani, gashi nan, za ku ga akwai company analysis, za ka duba ya company yake, future profit outlook, sannan akwai industry analysis, akwai economic condition. So duk waɗannan abubuwan su ake kira analysis. In kuka kula, za ku ga fundamental analysis. Duk wannan system ɗin guda uku, duk gaba ɗayansu suna magana akan fundamental analysis. So kai tsaye yanzu insha Allah zan koma kan dashboard ɗina na ainihin EXCO domin na nuna mana yanda ake yin bayani, yanda ake duba ainihin shi fundamental analysis ɗin. Assalamu alaikum. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ga na akan dashboard ɗina na EXCO, na EXCO Trader, kan profile ɗina. So a ƙasa in kai scrolling down gaba ɗayansa nan da account ɗinka ne. Gashi nan zai nuna maka ainihin duk wannan economic ne a ƙasan ainihin chart ɗinka, gashi nan a ƙasan account ɗinka da ka bubbuɗe. Kun ga waɗannan duk account ɗina ne, ga su nan da na buɗe, da na training account da komai, waɗanda nake training da su da komai da wasu abubuwa. So ga su nan, wannan duk economic calendar ne da wasu abubuwa. So za ku ga wasu ɓangaren China da komai da wasu abubuwa da waye. Nan gurin shi yake representing news, nan ɓangaren shine bayani, nan kuma previous, nan kuma ainihin impact. To don haka yanzu za mu zo mu duba, a misali za mu zo mu duba. So sai kai scrolling ƙasa. Wannan exclamation mark ɗin nan da kuke gani, ga ta nan, kowanne akwai abin da take nufi. So zan yi mana bayani dalla dalla. Sannan za ku ga kalar ya canja, wani za ku ga green, wani za ku ga red, wani za ku ga ainihin yellow. To yanzu abin da za mu yi, za mu fara seta ainihin wannan. Za ka yi ta scrolling down har sai ka zo inda aka ce ma a calendar settings. Gashi nan, zan ta har sai ka je ƙarshen page. Yauwa, gashi nan. So nan gurin da aka sa, misali nan da aka zo aka ce edit calendar setting, za ka zo ka danna shi. Idan ka danna, zai kai ka a ainihin, kar ku manta, akan ainihin EXCO platform. In baka da live account, za ku ga live account ɗina ne. So in baka da live account, ba za ka iya wannan ba. Zan ajiye link a description na wannan bidiyon idan kana so ka buɗe account domin amfana, sannan ka sa. So gashi nan yanzu na zo, in kuka kula, gashi nan calendar, enable calendar, one in a row, gashi nan. So abin da kawai zan yi, wannan countries ne, wa'annan countries ne, za ku gani wa'annan countries ne, wannan kuma ainihin columns. So don haka abin da zan yi yanzu, zan cire abubuwan da bana so. Akwai time, akwai country, akwai volatility, akwai actual, akwai consensus. So yanzu abubuwan da zan cire kawai, zan cire wannan consensus ɗin, zan cire wannan volatility, zan cire waɗannan, zan cire wannan, zan cire wannan, zan cire wannan. So gashi nan dan na riga na cire. Duk wanda baka so sai kai ticking, sai kai unticking ɗinsa. An gane ai. So don haka yanzu abin da zan yi, misali, zan bar previous, zan saka actual, zan sa time. So volatility zan rabu da shi. An gane ai. So don haka yanzu zan zo ƙasa, sai na ce misali gashi nan na riga na gama. So sai na koma can baya. Tunda na riga na gama, sai na dawo. Okay, sai na dawo kan ainihin dashboard ɗina. Na riga na yi editing komai. Okay, sorry. Sai na koma kan ainihin dashboard, na dawo kan dashboard. Sorry, yana ɗan dashboard ɗina. Okay, so gashi yanzu na riga na canja komai. Kun ga gashi nan yanzu ya riga ya dawo a yanda yake. Idan kai setting ɗinka bai hau ba da wasu abubuwa da waye da waye, sai ka zo sai ka danna, ka ƙara komawa, ka danna economic. Gashi nan, kun gani bai hau ba. So abin da yasa bai hau ba, kun gani ban danna save ba. Da na danna save zai hau. So don haka yanzu zan cire wannan consensus, zan cire volatility, zan cire country, zan bashi, zan cire time, actual, previous. Sai na zo sai na danna saving. To ɗazu abin da yasa bai hau ba, in kuka kula, ban danna saving ba kuma ina sane na bashi. So gashi nan akwai United Kingdom, akwai ga countries ina, akwai Japan wanda yake magana akan ainihin Chinese kenan, akwai Australia, akwai Canada, that is Aussie kenan, akwai Europe, akwai na magana akan Euro, akwai New Zealand, akwai Switzerland, akwai United Kingdom. Duk waɗannan su ne countries ɗin. So zan danna save sai mu gani. Gashi nan nayi saving calendar. To idan muka dawo, tunda nayi saving, gashi nan na danna save.
Kun gani, na riga na danna save yanzu. So don haka yanzu za mu koma ainihin kan dashboard ɗinmu, sai mu gani, sai mu koma can, za ku gani. Kun gan su nan? Kun gan shi, gashi nan ya kawo kowanne, za ku gani gashi na US, Japan da wasu abubuwa da waye da waye. So abin da ya sa yanzu in kuka kula, za ku ga a nan gurin na cire column guda biyu, ma'ana na cire consensus, na cire volatility. So duk ya ɗaɗɗauke su. So amfanin da nake so na nuna mana a gefen za a gani, sai a ga me da me da me na cire. To yanzu zan koma na mayar da su, sai ku gani ya aikin su yake shi kuma. Gashi nan misali, kun ga na cire wannan volatility ɗin. Kun gani? So tunda na cire volatility, yanzu zan mayar da shi. An gane ai. So gashi nan na mayar da shi. So sai ka zo nan gurin ɓangaren, still nan gurin da aka sa a GMT coordinate, sai ka zo ka nemi +1, GMT +1, shi muke amfani da shi. Kun gani, gashi nan West Africa, sai ka danna. Gashi nan, sai ka danna save. Sai ka jira ya saving. To volatility ya riga ya hau. Sai na koma kan dashboard ɗina. Za ku gani yanzu, za ku ga impact ya kawo. Idan news mai ƙarfi ne zai nuna maka, idan ba mai ƙarfi ba ne ba ma zai nuna maka. So wannan a taƙaice, kar ku manta kuna tare da Esco Broker Hausa da kuma yau. So gashi nan volatility ya kawo. So kun ga wannan semicolon guda ɗaya yana nuna news ɗin bashi da impact. Wannan ma bashi da impact sosai wannan. Sannan mai wannan bashi da impact. Wanda yake da impact sosai mai ƙarfi shine wanda yake da red. Idan duk news ɗin da ka gan shi da red, to yana da impact mai ƙarfi a nan. Kamar wannan gurin yana da impact mai ƙarfi. So don haka yanzu sai ka so ka taɓa, da ka hau ka ga cewa akwai red news wanda yake da impact, sai ka zo iya nan gurin misali, sai ka zo nan gurin, sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka ainihin economic calendar na FX Street. Sai okay, zai kawo ka su, sai ka ga me news ɗin yake cewa. Kun gan su nan, gashi nan. To shi ma a wannan ɗin in ka danna, in ya kawo ka, sai ka zo nan gurin da aka ce filter. Nan gurin da aka sa filter, sai ka taɓa filter. Kana taɓa filter, sai ka zo nan gurin, sai ka ciccire waɗanda ba ka so a nan. An gane? Sai ka ciccire waɗanda ba ka so. To a nan gurin sai ka ce wanda yake da high impact, none, sai ka cire wannan, low sai ka cire, medium sai ka cire, sai ka bar wannan high ɗin kawai, sai ka bar shi. To wanne da wanne kake so ya dinga news, wanne news kake so ya dinga kawo maka a nan? To consumption, bonds, holidays, kawai ka cire holidays, ba ruwanka. Interest rate ka bar shi, sannan bond auction shi wannan ka cire shi, consumption shi wannan ka bar shi, capital flows ka bar shi, economic housing market ka bar shi, inflation, energy, central banks, politics duk ka bar shi. Kawai sai ka zo ka ce to apply filter. Dan kai applying filter, so za ku gani duk ya kwashe waɗannan abubuwan, ya bakka da wannan. So gashi nan yanzu in kuka kula, muna da news akan euro, sannan muna da news akan Chinese yen, consumer price index. So kawai tun sai ka zo ga wani guri nan da aka zo aka sa maka alamar ƙararrawa, kawai sai ka taɓa. In ka taɓa, zai kawo ka, zai baka dama ya ce ka ajiye, sai ka danna. Misali in news ɗin ya zo, zai yi notifying ɗinka. A wani lokacin sai ka buɗe account da su. So gashi nan kun gani akwai news 1:30. Za ku ga news ɗin zai zo 1:30, kuma yana da impact sosai. Gashi nan 1:30 news ɗin. So don haka nan gurin shi za ka zo ka kula da shi a nan gurin, actual kenan. Ga consensus na yanzu, sannan ga previous, abin da ya riga ya faru. So wannan shine bayani akan news a fundamental news a taƙaice. Wannan shine fundamental news. Sannan kuma ɓangaren GMT ɗin shi ma in kuka kula, nan zai nuna maka date na rana 11 ga watan April. To gashi Thursday kenan. Sannan sai ga GMT ɗinka, zaka zo ka danna, sai ka canja format ɗin idan kana so ka mayar da shi 12 hours. So kun ga na mayar da shi yanzu 12 hours, zai dinga nuna mani news ɗina a ƙarfe 2 PM. Zai tashi ƙarfe 2 PM, kuma GMT plus 1 shine Central Africa, shine setup ɗina. So wannan shine insha Allah, kuma shine bayanin bayani akan wannan misali technical news A kai wannan shine bayanin da zamu yi. Kar ku manta ku danna like da subscribe, sannan kuma kar ku manta kuna tare da Esco Broker akan wannan bayani na bidiyo akan a fundamental analysis. A bidiyo mai zuwa, insha Allahu, zan yi bayani akan ainihin fundamental analysis. To, ta ya zamu gane fundamental analysis akan chart? Bari mu tafi sai na baku example. Yawwa, insha Allahu yanzu zan ba mu bayani akan ainihin fundamental analysis, ma'ana news idan ya fita yanda yake tafiyar da ainihin ya candle yake tafiya. So kamar yadda kuka gani, wannan candle ɗin da na yi highlighting, idan na zo na sa horizontal line, na zo na duba time ɗin da date ɗin, za ku ga news ne ya fita a wannan ranar. Za ku gan shi. Za ku gani gashi nan news ya riga ya fita. Muka duba za mu ga news ne ya fita a wannan ranar na wannan. Za ku ga ƙarfe 2020 11 tara, in ka je ka duba za ka ga akwai news da ya fita a wannan ranar. So kuma za ku ga candle ɗin ya riga ya fita, dogon candle ne, har aka yi kwana ɗaya ba tare da an tsaya shi ba, sai da aka yi 24 hours ana yin wannan candle ɗin. So bayani na fundamental analysis, za ka iya fitar da news candle da yake nuna news ya fita a cikin 1 minute, a 5 minute, a 10 minute, a waye, kowanne zai iya fita. Yanzu ka koma 1 minute za ka iya gani wani candle, za ka gan shi an yi shi dogon candle ne. Za ka ga an yi dogon candle ko irin wannan wick ɗin da waye duk da iri wayannan su suke nuna cewa kasuwa is highly volatile a wannan market. So wannan dai shine a taƙaice bayani akan fundamental news. Kada ka sake kai trading ba tare da ka je ka duba ainihin economic calendar ba na wannan kabu process ɗin da ake. Idan baka gane bidiyon baka, ƙara kallon bidiyon, ka ƙara kalla, ka danna like da subscribe, sannan ka danna comment idan baka gane wani abu ba. Sannan in baka da register da wannan Esco Broker, kai register, ga link nan a ƙarƙashi an riga an da ajiye, saboda samun bonuses da suke zuwa daga wannan kamfani ta hanyar physical training da kuma ainihin trading guide da suke bayarwa ga members ɗinsu, insha Allah.